Yadda waɗansu a lokaci guda tsari na shugabanci suka mai da shi kamar wani tsari na azurta kai. Maimakon a matsayin ku na shugabanni ko jagorori an zaɓe ku ta hanyar kuri'a ku yi wa mutane abin da ya kamata, sai ku ƙi. To ko da yaushe ƙoƙarinmu mu saita wa al'umma tunaninsu na yadda za su iya duba nagartaccen shugaba su zaɓa, shi ma shugaban kuma a lokaci guda ya yi abin da ya dace.
To masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Yau ma kamar kowane mako ga mu da guda cikin ma'aikatan Freedom Radio Group, wato walau Freedom Radio Kano ko Freedom Radio Dutse ko Freedom Radio Kaduna ko Dala FM, a cikin wannan shirin da muke kawo muku tattaunawa da ɗaya daga cikin ma'aikatan domin su ɗan ba ku tarihin rayuwarsu, duba da mu kun san Freedom Radio ne ba talabijin ba. Kamar yadda kuma aka yi ta tambaya cewa a wannan shiri mai albarka a gayyato Salisu Baffayo, ga waɗanda ba su san shi ba, ko da ke yanzu mun fara ɗora kamar su kowane gauta a shafukanmu na YouTube Freedom Radio Nigeria, ina ga kun riga kun shaida fuskar. To barka da shigowa, Malam Salisu.
To na Madina, barka ka dai da kai da masu kallon mu.
To za mu so mu ji daga gare shi ɗan takaitaccen tarihin rayuwarsa har kawo wa abin da ya sa ya shigo aikin jarida da ma matakin da yake ciki yanzu har ma da abin da yake so ya cimma. So za mu so mu ji takaitaccen tarihin ka, Malam Salisu.
Da farko sunana Salisu Baffayo Abdulkadir. An haife ni a unguwar Sani Mai Nage da ke ƙaramar hukumar Gwale a tsakiyar birnin Kano, a ranar wata Laraba 15 ga watan Fabrairu na wata shekara can da ta shuɗe. Na yi karatun firamare a BUK Staff School, na kammala karatun sakandare a makarantar sakandaren gwamnati ta Goron Dutse. Daga nan na shiga Jami'ar Bayero inda na karanta Mass Communication. Daga nan kuma na yi postgraduate wato a sashen koyar da harsunan Najeriya. A yanzu haka kuma ina digiri na na biyu a wannan sashi na koyar da harsunan Najeriya, duka dai a Jami'ar Bayero da ke Kano.
Masha Allah. Ya aka yi aka shigo aikin jarida?
To aikin jarida, kamar yadda wai akan ce ɗan na gada ba ɗan na koya ba. To kusan ni duka biyun na haɗa. Na gaji aikin jarida daga wajen mahaifina, kazalika kuma na je na koyi aikin jarida tun daga makaranta.
Kuma ka
Mahaifina, ga duk wanda yake kallon gidajen talabijin tun 1970 da wani abu, a lokacin da aka buɗe kafar talabijin ta NTA a nan Kano, ga masu bibiya za su iya kiyaye da sunan mahaifina Bafe Abdulkadir, da su aka fara. Har kuma Allah ya kawo lokacin da ya ritaya yana kan wannan aiki. To daga nan kuma kaga na gada kenan. Ta ɓangaren na koya kuwa, na je na karanta aikin jarida a Jami'ar Bayero a mataki na diploma da ma digiri. Sannan kuma na samu horo akan aikin a lokacin da nake NYSC.
Na'am, to a iya cewa sha'awa ce ta sa ka shiga ko kuwa dai a gida ne mahaifinka ya so ka gaje shi kai ma ka ɗora daga inda ya tsaya aiki?
To ka ji daga inda abin ya samo asali kenan. Da ni a tsari na ko a sha'awata, tun ina yaro bani da abin da nake da buri irin na ga na zama matuƙin jirgin sama.
Pilot.
Yawwa, tun ina ƙarami Allah ya jarabe ni da sha'awar jirgin sama. Ko na hau a tuƙa ni ko kuma Na tuƙa da kaina.
Ka tuƙa. Sai gashi kana tuƙa jama'a a rediyo.
Sai gashi ina tuƙa rediyo, babu ko shakka. To gaskiya yanayi na rayuwa, duk abin da ka tsara sai kuma ka ga Allah ya zo ma da saɓanin abin da kake da tunani. Allah bai yi zan kasance ɗaya daga cikin matuƙa jiragen sama ba, sai gashi na tsinci kaina a aikin jarida. Wannan kuwa ya samo asali ne daga tsarin shi kansa karatun. Yadda na so karatun kuma ba haka ya zo mun ba. Dole ne na sauka daga kan wancan layi na dawo na rungumi wannan aiki, wanda kuma mahaifina shi ya bani shawara duba da irin gudunmawar da ma'aikatan jarida ke bayarwa wajen ci gaban rayuwar al'umma. Wadda dama na ce masa ina da sha'awar aikin tuƙin jirgin sama ne saboda wai in dinga ɗaukar mutane ina kai su ƙasa mai tsarki.
Kyauta?
A'a, ko ba dai kyauta ba, ya kasance dai na zama ɗaya daga cikin sila. To kuma Allah bai ba. Shine sai yake cewa to idan har dan ka samu lada kake, to shi kansa aikin jarida za ka iya samun lada a kansa. Dan ba zan manta ba, akwai wani yayansa da na ɗan turje akan buƙatar, kuma daga bisani sai na je na samu wannan yaya nasa a matsayin neman shawara. To shi ma sai ya ƙara ɗora ni a kai, wanda domin ya ƙara min ƙarfin gwiwa a wancan lokaci, shi ya ɗauko ₦2,000 ma ya bani, ya ce na je na sayi fom ɗin JAMB na ciki.
2,000 kuma?
2,000 ƙwarai kuwa ta wancan lokacin. Dan fom ɗin mun ban manta ba ₦1,600 ne.
A lokacin.
Kaga har na samu rarar naira dubu wato ₦400.
Na shan ruwa.
A haka na je na siyo kuma na cike, na je na rubuta, har Allah ya yi ikonsa na samu kaina a jami'a ina karanta wannan ɓangare na jarida.
Na'am. To kafin mu zo yadda aka yi ka shigo aikin har ma ka samu aiki a Freedom Radio, a lokacin can baya, ko in ce lokacin yarinta, akwai wasu 'yan ayyuka da kai haka na gwagwarmayar rayuwa domin dogaro da kai, ko kuwa dai a makaranta karatun ka sa a gaba a lokacin?
To gaskiya da yake a ƙwaryar birnin Kano na taso, duk da dai mahaifina ma'aikaci ne, amma zama da nake da abokai waɗanda iyayensu 'yan kasuwa ne kuma sai su ma suka kasance 'yan kasuwa, sai kasance na ɗan yi sha'awar shiga kasuwancin a wancan lokaci. Musamman idan an yi hutu mukan kasance tare, har a wasu lokutan ma na raka su kasuwa a inda iyayensu suke kasuwanci. Har ta kai ta kawo da kansu ma suna iya fita su karɓi kaya su kasa, wadda a wannan lokaci na je na gani kuma har na ji ina da sha'awa. Ba zan manta ba a lokacin da ake tsaka da karatun sakandare, idan an yi hutu nakan bi wasu daga cikinsu har zuwa kasuwa. Sai kuma ake katari a lokacin kakata takan je ƙasa mai tsarki ta dawo. Takan zo da irin kayayyakin nan gumama. To gumaman nan sai na yi amfani da wannan dama, ana zuwa gida ana siya, sai na ce a bani na kai kasuwa nima.
Kai ma ka kasa.
Ƙwarai kuwa. To wannan ta bani damar tun ina karatun sakandare ina ɗan shiga kasuwanni irin su kasuwar Rimi ɗin nan bakin asibiti a lokacin da kasuwar Ƙofar Wambai. Ina ɗan tallan gumama a lokacin. Daga nan ɗaya daga cikin abokai shi ma na ga yana kasuwar ko kuma yana sana'ar sai da yari, 'yan kunnaye kenan. Shi ma na yi sha'awa. A lokacin na je na ɗan samu akwaku na, duk da mahaifina a lokacin ma bai sani ba, na yi akwaku ta sai da yarurruka wadda a gidan su abokina nake barinta.
Kafin mu bar wannan ɓangaren mu shigo aikin jarida.
Na'am. To.
Kamar a wannan lokacin za mu ga a kasuwanni, in ana tallan irin waɗannan kayayyaki, kamar akwai ko waƙa ake ne ko tallan su ne wancan, za ka iya faɗa mana wancan lokacin wane salo kake wurin sai da naka kayan ko kuwa?
To gaskiya ba zan iya riƙe wa cewa ko na bi sahun masu wannan waƙa domin tallan haja ba. Amma dai an dai taɓa sana'ar. Kasancewar ba wai shigarta ne ba, na ɗan shige ta ne ma a tsorace kamar yadda na faɗa ma. Kasancewar ba layin da mahaifina ya ɗora ni a kai ba kenan. Amma saboda zama da abokai na unguwa, maƙota, shi ya bani damar da har ta kai ga na ɗan leƙa kasuwannin. Tunda ba wai cikakkiyar kasuwar ne ba. Amma dai wata ƴar dama na samu a lokutan da ake hutu nake samun kaina a ɗaya daga cikin kasuwannin da na ambata maka.
Na'am. To ya aka yi ka tsinci kanka a Freedom Radio?
To Freedom Radio, Allah cikin ikonsa na samu kaina tun lokacin da nake tsaka da aikin sa kai a gidan rediyo Kano.
Ma'ana volunteer kenan.
Na'am. Bayan na kammala NYSC ɗina sai ya kasance na yi sha'awar na ci gaba da aikin a Rediyo Kano. A lokacin ina sashen labarai da al'amuran yau da kullum, kuma ina taɓa rahotanni a taskar labarai. Ina tsaka da haka Allah ya ji ƙan rai marigayi Umar Sa'idu Tudun Wada, tsohon janar manaja na Freedom Radio.
Allah ya gafarta mai.
Ya yi aiki da mahaifina a NTA. Mun san juna sakamakon wannan alaƙa da shi da mahaifina. Mun kawo wata ziyara nan Freedom Radio, sai Allah ya haɗa mu. Muka gaisa, yake tambaya ta matsayin aikin da nake a Rediyo Kano. Na ce masa aiki ne na sa kai, ba wai biya na suke ba, ba kuma ɗauka ta suke ba, muna da jira. Take ya ce kana da sha'awar aiki da Freedom? Na ce masa ina da sha'awa idan an bani dama. Ya ce to ka kawo takardunka. Ina tsammanin takarduna ba su yi wata 2 a wajensa ba. Mahaifina ya kira ni a waya ya ce na zo a Freedom, Umar Sa'idu Tudun Wada ya masa waya suna nema na.
Freedom.
To tun daga wannan rana, idan ban manta ba, Watan farko, watan Janairu kenan ko na shekarar 2010. Yau kimanin shekaru 13 kenan a lokacin na fara aiki da Freedom Radio. Tun daga wancan lokaci kuma har yanzu gashi Allah cikin ikonsa muna cikinta.
To da me ka fara a lokacin?
Na fara da mai kawo rahoto.
Reporter kenan.
Na'am, a ɓangaren labarai. Ina taɓawa kuma a lokaci guda ina ba da rahotanni a ɓangaren Inda Ranka.
To duba da Inda Ranka kusan shine wanda kana faɗan shi ko ina ya riga ya shiga. Za ka iya tuna wani aƙalla ɗaya zuwa biyu rahoton da ka taɓa yi a Inda Ranka wanda ya fi burge ka ko ka fi jin daɗi bayan yin shi?
To ka san bayan burgewa akwai kuma rahoton da kake ganin ya zo maka a bazata ko kuma ya girgiza ka. Tunda shi rahoton da ke cikin Inda Ranka rahotanni ne ko na ban sha'awa ko ban haushi ko ban takaici ko na Ko ban dariya, ko ma wani rahoto da za ka iya ɗaukar darasi a cikinsa.
Ko ban dariya.
So akwai abubuwa da dama a ciki waɗanda suka faru waɗanda ba na iya mantawa da su. Daga cikin rahotannin akwai rahotanni kusan guda biyu. Na farko ba na mantawa akwai rahoton da na je na ɗauko na wani direban tasi da ya ɗauko wata fasinja aka dinga biyo shi tun daga ɓangaren yankin Kurna har sai da ya zo hauren Legal. Wasu 'yan acaɓa suka cin masa da tunanin wai ya sato wannan mata. A nan suka tare shi, suka yi masa dukan tsiya, aka sa shi a wannan mota, aka babbaka masa, aka sa wa motar wuta, aka babbake shi da shi da motar.
Sa masa Wayyazu. Subhanallah.
Sai daga bisani ita wannan mata take faɗin abin da ya haɗa su ba wani abu ba ne na tunani ko yunƙurin sace ta.
Wato a lokacin ko ma tuntuɓar ta ba su yi ba.
Ko tuntuɓar ta ba su yi ba. Kawai wani abu ya haɗa su ta yi wannan ihun shikenan. A lokacin ana sana'ar acaɓa a nan Kano. Suka biyo ta, ko in ce suka biyo su har sai da suka cin masa a ƙoƙarinsa na ya tsere.
Subhanallah.
Na ɗaya kenan. Na biyu akwai wani rahoto da shi ma ya faru a nan Kano wadda wata mata tana zaune da mijinta, kawai sai ta yi tunaninta sai da kayan ɗakinta. Tunaninta sai da kayan ɗakinta, a lokaci guda sai shaiɗan ya yi amfani da wannan dama ya ce ta je ta nemi sa'ar malami.
To fa.
To a maƙotansa akwai wani malami, sai ta same shi ta ce ga abin da take da buƙata. Tana so za ta sai da kayan ɗakinta kuma tana so a siyar da wuri kuma su yi daraja. Shi wannan malami ya yi amfani da wannan dama ya ce ta zo gida zai mata aiki. Mijinta yana fita daga kasuwa, kamar yadda rahoton ya nuna a wancan lokaci, sai da ya masa ma sallama. Malamin yana ƙofar gidansa.
Yawa maƙocin.
Yana fita ita matar ta shigo gidan malamin, ya ce to za a baki sa'a akan wannan kaya don su siyu kuma su yi daraja. Ya buƙace ta. Kafin ma ya buƙace ta sai a lokacin yake ce mata in tana so sai ta je ta nemi wani.
To fa. Wato kamar ya bata dama ma kenan.
Sun sadu da juna Yauwa, sai ta ce to ita wa za ta iya nema in ba mijinta ba? Ya ce ba mijinta ba. Ta ce ba ta da wani. To a nan sai ya nuna mata yana da sha'awa.
Sha'awa.
Ta ba da kai. To nadama ta zo mata tun ba a je ko ina ba. A ranar ta ce ta yini tana kuka har mai gidanta ya dawo kuma ta iya gaya masa abin da ya faru. Aka je aka fito da wannan mutum da ya kira sunan kansa malami.
Malami.
A lokacin ya yi amsa ya ce eh, ya san ya yi kuskure, sharrin shaiɗan ne.
Subhanallah.
Daga nan kuma har ake tambayarsa, ɗaya daga cikin abin da ya ba mu bayan takaici kuma ya ba mu dariya, wai ya amsa dan a lokacin ba zan manta ba cikin azumin Ramadan ne.
Allah ya kare.
Da azumi a bakinsa.
Azumi ma. Subhanallah.
Aka ce ina matsayin azumin sa, ya ce ya karye, na tafi, ya ce wai bai karye ba a tasa fatawar. To waɗannan rahotanni guda biyu gaskiya lokacin da na je ɗauko su na cika da al'ajabi da mamakin abubuwan da suka faru a wancan lokaci.
Na'am. So yanzu yawanci duk wanda yake jin Salisu Baffayo a sashen siyasa ake jin ka, ma'ana sashen Kowane Gauta. Za mu so mu ji zuwa yanzu a wane mataki kake a wannan sashen kafin mu karkare.
To a yanzu dai ina matsayin shugaban sashen siyasa na tashar Freedom Radio baki ɗaya. Kuma ina gabatar da shirin. Bayan gabatar da shirin kuma ina tattaunawa da 'yan siyasa a mataki na minti 30 ko kuma na awa ɗaya. Banda 'yan guntayen hira da ake samu ake sawa a cikin shirin shi Kowane Gauta ɗin.
Mun kuma manta da Barka da Hantsi ma.
To Barka da Hantsi shi ma ɗaya ne daga cikin shirye-shiryen da nake gabatarwa wanda ya samo asali tun Lokacin da Malam Ado Sale Kankiya da marigayi Tijjani Ado da Abubakar General suke gabatarwa. To ni ma sai aka buƙaci da na shigo wannan shiri. To a haka Allah cikin ikonsa Abubakar General bayan zaɓen 2015 aka buƙace shi da ya je ba da gudunmawa a ɓangaren gwamnati. Ya tsallake ya bar aikin, ya bar ni da ni da Tijjani Ado da kuma Baba Ado. To a haka dai aka ci gaba har zuwa lokacin da Allah ya ɗauki rayuwar marigayi Tijjani Ado. Girman mu da ni da Ado Sale Kankiya da kuma ragowar abokan aiki.
Waɗanne nasarori aƙalla kamar guda biyu kake tunawa ka samu ta dalilin aikin jarida manya?
To, nasarar da na samu ba za su ƙidayu ba. Sai dai a koda yaushe nakan ji daɗi idan na tuno sakamakon aikina na yi sila ta samar da gyara ko taimakawa mai rauni ko kuma ci gaban da ake ganin kamar ba zai samu ba ya samu a ta dalilina a wannan aiki. Wanda dama kamar yadda na faɗa ma tun da fari, mahaifina ya gaya min shi aikin jarida aiki ne da zan iya ba da gudunmawa ga ci gaban rayuwar al'umma, kuma idan har na yi shi da kyakkyawan niyya zan samu lada mai tarin yawa. Sannan a lokaci guda kuma zan samu ɗaukaka da farin jinin al'umma sakamakon kyautata rayuwar aikin nan da na yi.
To wane ƙalubale kake iya tunawa ka samu kafin ka cimma waɗannan nasarori?
To ƙalubale na da yawa.
Ɗaya za ka faɗa zuwa biyu.
To ƙalubale na farko shine wanda muke kai a yanzu. Duk ƙoƙarin da muke na ganin cewa mun yi ƙoƙarin saita rayuwar al'umma a wannan tsari da muke kai na mulkin dimokuraɗiyya. To muna fuskantar ƙalubale daga waɗanda suke jefa ƙiyayya ga wannan tsari. Tsarin dimokuraɗiyya kamar yadda yake tsari ne da muka kwaikwayo shi daga waɗansu ƙasashen. Muke ƙoƙarin danna shi a wannan ƙasa da muke ciki. Kuma ƙasa ce da aka yi tarayya tsakanin mabambanta addinai da kuma harsuna daban-daban. To wannan ƙalubalen shine na farko wajen saita ƙasar ta yadda abubuwa za su zo daidai da addini da kuma al'adar da ake kai. Tunda abin duk da zai zo wani lokaci za ka iya cewa ma kamar dimokuraɗiyyar ba ta dace da mu ba. To amma babu yadda aka iya. Dole a yi haƙuri da ita tunda an haɗa an yi yarjejeniya an aminta akan a dunƙule a yi Yawwa, to dole za ka ga an yi hakan.
Kuma an zartar.
To amma kuma akwai ƙalubale. Na farko kenan. Na biyu ƙalubale shine dangane da yadda waɗansu a lokaci guda tsari na shugabanci suka mai da shi kamar wani tsari na azurta kai. Maimakon a matsayin ku na shugabanni ko jagorori an zaɓe ku ta hanyar kuri'a ku yi wa mutane abin da ya kamata sai ku ƙi. To ko da yaushe ƙoƙarinmu mu saita wa al'umma tunaninsu na yadda za su iya duba nagartaccen shugaba su zaɓa, shi ma shugaban kuma a lokaci guda ya yi abin da ya dace. To babu abin da yake ba mu wahala a yanzu irin wannan.
Wannan aikin.
Yawwa, duk inda ka yi kyakkyawan zato ga wani, kai tunanin ya yi abu a baya bari a wannan lokaci a jarraba shi, gwargwadon abin da kake gani ka gudanar na bincike a kansa da irin shaidar da ya samu daga wajen al'umma, kuma sai ka ga da zarar ya samu kansa a wannan fage, sai ka ga shi ma ta cikin wato ya saje sunan shi shirin namu na kowane gauta, shi ma sai dai idan bai sha ranar ba.
Samu dama. Shirin na kowane gauta, na'am. Ja ne.
Yana shiga tsarin sai shi ma ka ga ya narke.
To.
Sai an yi da gaske.
Na'am.
Wanda kuwa ya ce ba zai bi wannan tsarin ba, to za ka ga ko bai sauka ba za ka ga kamar ba zai ƙarko ba a cikin tafiyar.
Sai dai ya sauka.
Nan da nan za ka ga an kau da shi.
Wato kamar wani tsari ne aka riga aka shimfiɗo shi, kowa ya zo kawai sai dai ya In ya ce zai karkace to ba wanda zai goyi bayan shi.
Yawwa, sai dai ya hau. Yawwa. Babu wani ƙalubale sama da wannan.
Na'am.
Saboda yadda ake so mutane su zama sai ka ga abin ya gagara.
Duba da yanayin lokacin namu, za mu so mu je a taƙaice me kake so ka cimma kafin ka koma ga Allah?
To babu abin da nake da buri bayan fatan cikawa da imani a wannan gida namu na duniya irin na ga ƙasarmu Najeriya ta hau bisa turba. Abin da muke ji ko muke gani daga waɗansu ƙasashen da suka ci gaba ya kasance mu ma mun same shi ta hanyar samun shugabanni na gari ta yadda za su samar da kyakkyawar rayuwa ba gare mu ba, tunda mu tamu kusan a iya cewa Ta ƙare ga 'ya'yanmu da jikokinmu da jikokin jikokinmu da za su zo nan gaba. Wanda ina ganin ta wannan hanya kaɗai za a iya dacewa ga samun Najeriyar da muke mafarkin samunta. Allah ya ji ƙan rai marigayi Maitama Sule ɗan masanin Kano. A koda yaushe ya ce yana mafarkin Najeriya za a wayi gari ta zamto dunƙulalliyar ƙasa wadda ake fatan kowace ƙasa ta zama ta ɓangaren ci gaba.
Allah ya saka.
Wannan shine burina.
To muna godiya, Malam Salisu Baffayo. Allah ya sa ma iya ja ka koma wurin aiki lafiya.
Amin. To na gode ƙwarai, ɗan Madina, da ragowar 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu.
Masha Allah. Mun gode.